Birtaniya ta ce kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya shine mafita yayin da Trump ke neman taimakon ƙasashe don kare mashigin Hormuz. Isra'ila ta amince da wani shiri na kashe dala miliyan 827 na dala domin siyan makamai cikin gaggawa. Zelensky ya zargi ƙasashen Turai da yi masa matsin lamba kan wani bututun jigilar mai mai jigilar man Rasha. Ministan makamashin Burtaniya Ed Miliband ya ce akwai matuƙar mahimmanci a dakatar da yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga ƙasashen duniya, ciki har da Burtaniyar, da su kawo ɗoki na jiragen ruwan yaƙi domin daƙile barazanar Iran a mashigin Hormuz. A hirarsa da gidan talabijin na BBC, Mr. Miliband ya ce a tsarin da ake ciki a yanzu ya zama wajibi a kawo ƙarshen rikicin. Kana kuma ya ƙara da cewa akwai matakai daban-daban da za a iya ɗauka domin ci gaba da jigilar mai ta ruwa. To amma a jiya Asabar an jiyo kakakin ma'aikatar tsaron Birtaniya na cewa ƙasar na cikin tattaunawa da ƙawaye da kuma abokan hulɗarta kan hanyoyin da za a bi domin tabbatar da tsaro da kare zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin Gabas Tsakiya. A jiya Asabar ce dai shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙasashen, wato ƙasashen da toshe mashigin Hormuz ya shafa, musamman ma China da Koriya ta Kudu, da su taimaka wajen samar da mafita. Rundunar sojin Iran ta sanar da cewa ta kai hare-hare da jirage maras matuƙa a wannan Lahadi akan wata bataliyar 'yan sandan Isra'ila mai matuƙar mahimmanci da kuma wata cibiyar sadarwar ƙasar mai aiki da tauraron ɗan Adam. A cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labarai na Irna ya yada, sojojin na Iran sun yi iƙirarin kai hari mai muni kan cibiyoyin tsaron Isra'ila, ciki har da hedikwatar 'yan sanda da kuma ɓangaren runduna ta musamman ta Lahab. A gefe guda kuma, kamfanin dillancin labarai na Fars ya ruwaito cewa hukumomin Iran sun kama wasu mutane 20 a lardin Azerbaijan ta Yamma da ke arewa maso yammacin ƙasar bisa zargin haɗin gwiwa da Isra'ila tare da bata bayanan soji, kuma a yanzu haka kotu ta ba da umarnin tsare mutanen. Gwamnatin Isra'ila ta amince da kunshin kuɗi dala miliyan 827 domin siyan makamai cikin gaggawa, sama da mako 2 bayan da ƙawancen ƙasar da Amurka ya ƙaddamar da yaƙi a kan Iran. Jaridar Isra'ila ta Haaretz ta ruwaito cewa ministocin ƙasar ne suka yanke wannan shawara a yayin wani taro da suka gudanar ta wayar tarho a daren Juma'a. Kuma za a yi amfani da kuɗaɗen ne domin dalilan tsaro da kuma magance buƙatun gaggawa da suka taso yayin da ake tsaka da yaƙi. Har ila yau, jaridun Isra'ila sun ruwaito cewa ƙudurin da ministocin ƙasar suka ɗauka a ranar 12 ga watan Maris ya tanadi cewa za a fitar da waɗannan kuɗaɗe ne daga kasafin kuɗin gwamnati, kuma za a miƙa wa majalisar dokoki ta Knesset domin amincewa da shi a ƙarshen wannan wata. Sai dai har yanzu gwamnatin Netanyahu bata ce komai ba akan wannan lamari da kuma irin na'urorin ko kuma nau'ikan makaman da za a saya ba, yayin da daga fara wannan yaƙi zuwa wannan lokaci Iran ta harba wa Isra'ilar makamai masu linzami sama da 250. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Paparoma Leon na 14 ya sake sabunta kiransa na neman zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya a yau Lahadi. Yana mai kiran ɓangarorin da ke gwabza faɗa da su dakatar da yaƙi domin komawa kan teburin tattaunawa. A yayin addu'o'in da ya a Vatican, babban limamin na mabiya ɗarikar Katolika ya jaddada goyon baya tare da jajanta waɗanda suka rasa 'yan uwa a hare-haren da aka kai a makarantu da asibitoci da wuraren zaman jama'a tun bayan barkewar yaƙin. Paparoma Leon na 14 ya kuma bayyana matuƙar damuwa kan halin da ake ciki a Lebanon, inda ya ce har abada tashin hankali ba zai taɓa kawo adalci da kwanciyar hankali da zaman lafiya kamar yadda wasu ke tunani ba. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi ƙasashen Turai da yi masa shigo-shigo ba zurfi kan wani bututun jigilar man Rasha, tare kuma da bayyana damuwarsa kan cewa Amurka za ta yi watsi da Ukraine saboda yaƙin da take gwabzawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Mr. Zelensky ya ce ƙasashen Turai na yi masa matsin lamba domin ya gyara bututun jigilar man na Rasha da ƙasar ta lalata, Inda ya ce matsin lambar har ya kai inda Hungary ta toshe wani rancen kuɗi dalar Amurka biliyan 90 da za a baiwa Ukraine domin sayan makamai. Mahukuntan Ukraine dai sun ce bututun man na gazoduc, wato Druzhba, ya lalace ne bayan wani hari da Rasha ta kai a cikin watan Janairu, kuma tun daga wannan lokaci ƙasarsa ke takaddama da makwabciyarta Hungary. Shugaba Zelensky ya kuma kawar da maganar yiwuwar ya tura ƙwararru na Ukraine, wato ƙwararru a harkar fasahar kakkaɓo jirage maras matuƙa na Ukraine, zuwa yankin Gabas ta Tsakiya domin taimakawa Amurka, inda ya ce ƙasarsa a halin yanzu ba ta cikin yaƙi da Iran. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW Amsoshin takardunku.
Kullum yanzu an ce ana wa mutum operation da wuka, to shi nake tunanin wa wukan nan irin wanda nake yi ce ko ta irin wuka ce? Kuma nake son a gaya mana wasu operation mutum ɗaya ne yake yin shi ko mutane ne da yawa suke taruwa su yi?
Guda kenan daga cikin irin tambayoyin da za mu yi ƙoƙarin baku amsoshinsu a cikin shirinmu na wannan makon. Sunana Zainab Muhammad Abubakar. Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma lade marhaban da kasancewa da ku a cikin shirinmu na amsoshin takardunku. Shirin da kan yi ƙoƙarin amsa wasu daga cikin tambayoyin da ku masu sauraronmu ke aiko mana. A wannan makon mun samu tambayoyi masu ɗimbin yawa da ke buƙatar tarihin bikin kamun kifi na Argungu na shekara-shekara a jihar Kebbi. Bikin da bayan tsawon shekaru aka gudanar da shi a wannan shekarar. Kamun kifi na zama sana'a ta biyu bayan noma, wanda kuma ya samo asali tun a shekarar 1934 da nufin samun sulhu da daidaito tsakanin masarautun wannan yanki. Domin jin tarihin wannan gagarumin biki na kamun kifi, wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq ya tattauna da sarkin Argungu Alhaji Samaila Muhammad Mera.
Alhamdulillah, biki na kamun kifi biki ne na al'adar sarakuna tun wannan lokaci da suke yi su tabbatar da ranar da za a fara sana'a ta su kamun kifi kenan. Da ke sana'a ta kamun kifi ita ce sana'a ta biyu mafi girma ta ka cire aikin noma sai ita ba lura. To sarki yakan tsaida da rafi ɗaya a gayyaci dukkan masunta, wancan masunta makama kifi kenan, da ko ina cikin faɗin masarautar su zo rafi ɗaya a yi biki na cewa to daga yau an buɗe ruwa a ko ina, kowane basarake, kowane hakimi da zai ba da dama masu kamun kifi a haka masu. Amma kamun a yi, kamun a saki sai an yi wannan babban bikin. Kuma a wannan babban bikin fa'idar shi shine a sanar da jama'a na cewa ba mutum ɗaya wanda ke mallakar ruwa na al'umma ne. Duk wanda yake nan yana da dama ya je ya yi wannan. Inda ake ware buta ɗin na sarki ne, ƙarshen sarki yake shi ke kula da shi, zai ba da shi ga mutane gaba ɗaya a yi domin tabbatar da wannan. Kuma su kuma hakima da sauran kuwa sai sauran ruwan su ma za su ga dukkan wanda ke da buƙatar yake wannan da shi ne wannan al'ada. Amma shekara 1930 baka Allah ya sa an samu ziyara ta da alfarma sarkin musulmi Hassan Dan Mu'azu wanda ya zo nan Kebbi. Kamin zuwan shi, Kebbi da Sokoto sun yi shekara kusan 80 na fitina tsakanin juna, domin ko da Shehu Usman ya bayyana, Allah ya kare da shi, masarautar Kebbi tana da shekara 100. Kuma ya zo inda ya fara bayyana a nan cikin kusa da ita mai Sango wani sannan ya dawo sai ta Kebbi. Nan Kebbi zamanin Shehu da rayuwar shi in taɓa aiki da shi, musamman kakan Yakubu na Bali wanda a sarki na farko a nan hannun Shehu ya tashi. Amma Allah ya kawo sarkin musulmi 1934 bayan gushewar Shehu. So a ƙarshen rayuwar Muhammad Bello ne aka soma fitina tsakanin Kebbi da Sokoto. Tun daga wannan lokacin ba wata kuɗa kuma har 1934 da Allah ya kawo Hassan Dan Ali sarkin musulmi, ya ɗau ya maida wannan zumunta.
Na, to ranka daɗe, tambayar da nake so in shi ne, na ji ana cewa karo na 61, me ake nufi da karo na 61 wannan rana?
Tun daga na shekara 1930 har ya zuwa yanzu an yi so 61 kenan. Akwai shekarun da aka ƙetare ba a yi. Kamar yanzu wannan tun 2020 ina ƙare shi aka rufe ƙasa da COVID, tun shi ba sake ba sai yanzu. To irin haka ne ake ƙirga wanda aka yi yanzu na 61.
Na shekarar bana na ji ana cewa ya yi kyau, ya yi armashi, an samu taron mutane da ba a taɓa samu ba. Kamar me ya kawo haka hala?
Fi sabilillahi, tsarin da gwamna ya ne, gwamnan Kebbi. Shirye-shiryen da ya yi, gyare-gyaren da ya yi a cikin garin Argungu, kuma tanadin da ya yi na masaukai, kulawa da baƙi. Sannan hulɗa da aka samu tsakanin gefen gwamnati da gefen masarauta da kafofin labarai masu zaman kansu da na hukuma. Goyon baya da aka samu na gwamnatin tarayya tun da aka fara maganan wannan shi ne dalili. Kuma biki ne wanda ke mutane suna sha'awar shi. Yayin shekara 10 ba a yi ba da aka ce za a yi shi, za ga mutane da ko'ina.
To, me sarki zai ce, ya gamsu da yadda abubuwa suka gudana misali?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun ji daɗin shiga ruwa da aka yi kamin shugaban ƙasa ya zauna. Na so ya ga tasowansu tun suna kusan a mita 300 daga ruwan nan. Ya ga irin yadda ake zuwa ina. Ƙura sai ta haɗe da sama. Allah bai nufa ya samu ganin wannan ba. Amma kuma ya ga shiga ruwan nan an sake fita, kuma ka yi ɗaya aka jira abin da ba a taɓa yi ba. Ya zo ya zauna kuma aka sake shiga ɗin. Allah kuma sa gaban shi ana ta fitar da kifi. Wanda shi bai taɓa gani haka ba ya faɗa.
Na'am, tambaya ta ta ƙarshe, wani irin ƙoƙari ne kuka yi har Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO suka amince da shi ya shiga cikin jerin?
Aiki ne mai ɗaukar lokaci kuma ba ku ne za ku yi ba, sunanku ne zai kai. Sannan za su dubi waɗanne abubuwa aka yi dalilin wannan bikin namu. Wannan biki na Argungu akwai ɗalibai wanda suka samu digiri na uku kan bincike akan yin shi, fa'idar shi da kuma menene ke kawo shi. Akwai wanda suka yi digiri na biyu, wanda suka yi digiri na ɗaya a ciki, yana cikin abubuwan da ake dubawa. Sannan akwai abin da ake kira conservation, tanadi. Abun shi yana nasaba da tanadi don rayuwar al'umma da kuma ɗorewar al'ada. Abin da a gaban wannan shine kifi. Akwai tanadin da aka yi domin rayuwar kifi, kasancewar shi zai iya an shekara 10 ba a shiga ba. Sai dai ya zama wurin da kifi zai ta hayayyafa yana wasu wasu rayu. Daga an zan tanadi ba don wurin kaɗai ba, domin dukkan wasu ruwan da su kula da wa'annan. Kifi zai haifu a nan, ɗaya kifi ɗaya a shekara zai fi a 25,000, 30,000, 50,000, ya danganta da wani irin kifi ne. Ba zai iya zama duka wani. Iyayen za su zauna amma 'ya'yan za su bazu a cikin dukan.
Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito ne daga bakin mai ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Deutsche Welle, wani abu ne ya ɗarme mini kai nake so a tambaya mini. Ni ne Mutar Makeri wanda yake ga kwalliya Damagaram. Kullum yanzu an ce ana wa mutum operation da wuka. To shi nake tunanin wa wukan nan irin wanda nake yi ce ko ta irin wuka ce. Kuma nake son a gaya mana wasu operation mutum ɗaya ne yake yin shi ko mutane ne da yawa suke taruwa su yi, ko wani na iya fara ya shiru kuma wani ya zo ya ida. Kuma babban abin da ya ƙara ɗarme mana kai wai aka ce ana ɗaukewa mutum rai an za a mashi operation. To an ɗauke mai ran wannan kuma ya ake a maido mashi ran nashi?
Domin samun wannan amsa, wakilin Larwana Malam Hami na Damagaram da ke jamhuriyar Nijar ya tattauna da Dr. Umaru Garba Suleiman, babban likita mai kula da lafiyar mata da yara, inda ya fara da bayanin abin da ake nufi da tiyata.
Tiyata aihuwa ce, tunda ɗa ne zai huto yadda dai ake aihuwa, amma aihuwa ce wadda ta kasance ba ta hanya ta ainihi ba ce za a yi ta, sai an hwasa ita matar a hudo ɗan, shine ake ce ma tiyata. Kuma ita wannan tiyata ana yin ta a lokacin da aka shirya a yi ta, kuma hallo ana iya yin ta a gaggauce, wata matsala tana iya zuwa ta gauga. Yanzu an ta gaugawa ce, akwai wadda so ma ake a ƙare ta kamar a ko minti 15 ba a yi ba. E kuma akwai da ana iya bari a sa tsakanin 15 da 30, ko kuma wata ana iya wuce minti 30. Ita ana yin ta tiyata saboda abin da ya danganci uwal ko ɗan ko kuma wannan uwa da take tare da ɗawa da ake zuwa abun ne ana ce mata uwa, ko kuma duka biyun zai zamanto abun gare su ne za a yi.
Dokta, wace irin wuka ake yin aikin tiyata da ita? Irin mai sauraro yana son ya sani irin wannan wuka ta gargajiya da ake aikace aikace da ita ake aikin tiyata?
Shi aikin tiyata, wuƙa wadda ake yanka da ita wuƙa ce wanda kamar misali aska, yadda ka ga yanayin aska haka take, amma aska ce ta musamman aka yi ta wadda take zuwa a rihe, Sai za a yi aikin ake buɗe ta.
Mai sauraro yana son ya sanin washin sai an ɗauke ran mutum ake fara aikin tiyata?
To, shi ya danganta da wace irin tiyata ce za a yi. Misali, kamar wasu mata da za su zo cikin wani yanayi kamar na zuba jini. Ita wadda take cikin yanayin zuba jini dole ne sai an sa ta barci. Shine kamar misali ake cewa ɗaukar ran, kamar barci ne da ake sawa. Amma wadda take cikin yanayi ba kamar na zuba jini ba, ita za a mata allura a gadon baya. Ita allurar nan menene ainihinta? Don ta sa kawai daga cibiyarta har zuwa ƙafafuwa bata jinsa a jikinta, sai a zo a yanka wannan wurin ba tare da ta san an yanka ba.
Mutane nawa ke yin aikin tiyata ga mutum? Misali, kamar akwai mai yankawa, akwai mai riƙo, akwai mai ba da kayayyakin aiki misali.
To, shi ka san kamar aiki na cikin ɗakin hoshi, mutanen da ake so ya zamanto suna aiki sai sun wuce ma mutanen da za su yi aikin, saboda wuri ne da ake so zamanto ana buƙatar kowa, tunda wani abu yana iya zawa wanda za a ce jama'a ku agazo. Ma'aikata misali, akwai shi likita wanda yake sa barci ko kuma ya yi allura nan ta kashe baya. Akwai shi wanda shi ne dokta wanda zai yi tiyata. Akwai kuma mai kama mushi. Bayan wannan, ya danganta da wace irin tiyata ce za kuma akwai ɗan adam wani yana da jiki, wani sai an zo an kama, sai ka ga masu kama ma su biyu ne. Banda shi kuma akwai wanda kamar an wani abu ya faɗo, wani abu ya zuba, shi yana ne yana gogewa, wanda shi ma aikin shi ne. Akwai wanda ake buƙatar ya kawo wani abu kamar ko wani bandi haka ya ƙare, ko ita kanta wukal ake buƙata wata, akwai wanda zai zo ya kawo. Misali dai ana samun mutum biyar zuwa shidda nan, amma ana iya samun fiye da haka ma.
Dokta, mai sauraro yana son ya sani, a lokacin da ake aikin tiyata ana yin zance, ana maganganu, ko ku kawai zancen kurame ne?
Ka ma ji abin da ake yi, saboda kamar an wannan allura ce ta baya aka ma el malatin. To hal ita ana yi ana zance, ana yi ana zance, saboda shi wannan yin zance yana kwantas ma da ɗan malati hankali, sai ga kamar damuwa tashi baya jinta. Su wannan wanda suke kusan kan shi tare da shi suna mushi tambayoyi, suna wasa, suna dariya, kuma su ma ma'aikatan suna yi suna magana, saboda shi ba aikin ba ne na tiyata zai zamanto kuma akwai horo a ciki, tunda shi doktor da yake aiki da su sauran ma'aikatan yana yi yana ba.